Shugaban PDP na Katsina, wanda a kwanan ne za a tuna suka zaɓe su State Congress, inda ya sake koma kujerarsa. To, da farko zan so in ji, shin wannan zaɓe da kuka ci, shin yana kan ƙa'idar tsarin jam'iyya ko kundin tsari ko kundin mulki ko na jam'iyya ko da kuka kai ya kan zo mai zaɓe?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم. Kamar yadda kai tambaya, shi wannan zaɓe da kaga ya gudana yana ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP tun da aka yi shi na 1999 zuwa yanzu na 2017, kamar yadda aka mishi gyara. Shi ya tanadi cewa duk bayan shekaru 4 a gudanar da zaɓe na shugabannin jam'iyya daga mataki na unguwa zuwa na ƙaramar hukuma zuwa na jiha zuwa na ƙasa baki ɗaya. To, ita nan jihar Katsina, a kusan wa'adin mulkin wanda aka zaɓa 2016 na unguwanni sun ƙare a daidai 30 ga watan 4 na hijira ta 2000. Ita uwar jam'iyya ta shirya gudanar da zaɓuka kamar yadda aka yi su daga matakin unguwa har wanda muka yi yanzu na matakin jiha. Saboda haka cikin kundin tsarin mulki yake, kuma wajibi ne in lokaci ya yi a yi shi domin a zaɓi shugabanni.
To, kamar yadda bayanin ka nuna cewa an yi zaɓen mazaɓa ko unguwanni za a ce da Hausa, ko kuma da ƙaramin hukuma, ko kuma ƙananan hukumomi, ƙarƙashin ƙananan hukumomi. Shin jihar Katsina an yi wannan tsari?
An riga an yi zaɓuɓɓuka bisa ga tsari da kuma tanadin doka wadda take ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP na 2017 kamar yadda aka mashi gyara. Ita a ƙa'ida a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyya, jam'iyya ta jiha ba ta da hurumi na gudanar da zaɓen shugabanni na jam'iyya. Haka kuma ba ta da hurumin gudanar da zaɓe na masu ma takarar matsayi na gwamnati ko kansila ko ciyaman ko gwamna ko ɗan majalisar jiha ko shugaban ƙasa ko na tarayya. Duka iko ne na ainihin hedikwatar jam'iyyar PDP. To, kamar yadda ka sani, tun watan 1 na wannan shekarar ita jam'iyya ta ƙasa ta fiddo jadawali, wato timetable, na yadda za a gudanar da zaɓuɓɓuka daga matakin unguwanni zuwa ƙananan hukumomi zuwa jiha zuwa kuma shiyya, wanda a nan jihar Katsina mun yi zaɓe na wannan unguwanni cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna da mazaɓu 361 a wannan jiha ta Katsina, kuma an zaɓi wa'annan EXCO, wato shugabannin zartarwa na wannan gundumomi 361, kuma in ka tara jimlarsu sun kai mutum 6,137, tare da wanda ake ce ma three delegates kuma guda uku uku a kowace mazaɓa. Wannan jimlar ita aka fara kammalawa a matakin farko na zaɓe, wanda aka yi shi a cikin watan 3 na wannan shekara. Sannan aka zo matakin ƙaramar hukuma, su kuma akwai kwamitin zartarwa na ƙaramar hukuma wanda ke ɗauke da mutum 18, sai wanda ake ce ma national delegate, wato wakili na zaɓen ƙasa. Sai kuma PDP ta kawo tsarin kowace local government, wato kowace ƙaramar hukuma ta samu wanda ke da laruri wanda ake ce ma physically challenged. To, za su zama 20 kenan kowace ƙaramar hukuma. EXCO 18, national delegate ɗaya, sai physically challenged guda ɗaya, su ne suka haɗa 20, kaga mutum 680.
To, in na mai da kai baya, a lokacin da aka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka na matakin unguwanni da kuma na ƙananan hukumomi, shin an sayi irin takardar cika fom da sauransu, an ba da dama ɗan takara ya ga delegate da sauransu, ko ko rubuta kawai?
Ai wanda yadda ka sani, kowa ya sani, ba wai tun yanzu ba. Yanzu daga ranar da aka zaɓi EXCO na jiha ko na ƙaramar hukuma ko na ward, daga ranar duk ɗan jam'iyya, cikakken ɗan jam'iyya kuma mai kishin jam'iyya, to ya san cewa bayan shekaru 4 kuma akwai zaɓe irin wannan. To har a kai ga lokacin ma da za a ce an fito da jadawalin yadda za a yi zaɓuɓɓuka, har a sai da takardun cikewa na fom, har a zo a tantance wanda suka saya suka nuna sha'awa.
Har a kai ga zaɓe, to wanda ya ce bai sani ba, to ya tabbata ba ɗan jam'iyya ba ne, bai san yadda jam'iyya take ciki ba. Mai yiwa daga wajen jam'iyyar ne ya shigo, bai san labarin da jam'iyya take ciki ba. In dai ɗan jam'iyya ne, kamar da na faɗa, to yana sane da wannan tsare-tsare, kuma zai iya shiga in yana so, domin ƙofa buɗe take. Fom ɗin nan ba nan ake saida su a Katsina ba, ana saida su a can hedikwatar jam'iyya. Ko mu ma can muka je muka sawo, domin ba mu ke gudanar da zaɓen ba, mu ma masu shiga zaɓe ne. Saboda haka a buɗe wannan al'amari yake na saida fom, kuma kowane ɗan jam'iyya inda ya cika sharuɗan tsayawa zaɓe a jam'iyya, to ba wanda aka hana mu dama ya zo ya wani. Kuma a yanzu maganar da nake maka, an zaɓi mutum kusan 7,220 a matakin ward, an zaɓi mutum 680 a mazaɓar a matakin ƙaramar hukuma, an zaɓi mutum 39 a matsayin matakin jiha, wanda aka kammala ranar 27 ɗin nan ga watan 7 2020. Kaga a inda mutanen da aka zaɓa suka kai kusan mutum 7,800 da wani abu. A duk wannan tsarin, a ce kana ɗan jam'iyya baka ma san me ake ciki ba, ko menene za ka taka rawa, ko mai zaɓe ne kai ko mai takara, to kaga akwai tambaya akan kasancewa ka cikakken ɗan jam'iyya.